Dai bambancin dokta na karatu da dokta na kiwon lafiya da dokta na kyauta suna da bambanci. Shi dokta wanda ya karatu, za ga ana rubuta ƙarshen sunansa, ana rubuta P H da D, PhD, ma'ana wai Doctor of Philosophy kenan, ƙwararren ɗan boko ne ga falsafa abin da ya karanta da abin da ya gani. Shi kuma DR, doctor, in aka yi ɗigo, aka yi babbar da, aka yi mata ra ƙarama, aka yi ɗigo, shi na nufin dokta ne na asibiti. Haka ake kiransa, a ci mai dokta. To can da wanda aka ba digiri girmamawa ana rubuta da da ra duk manyan baƙaƙe, sai a san wani girmamawa ne an kai masa, ba wani ayyuka ko wani karatu aka sa ba ya samu wannan. To duk wanda ya kasance dai shi wajen Bahaushe sunansu dokta, Bature kai dokta, Bahaushe kuma ya hausantar da shi zuwa datta. In tsayi za a yi ayyuka ba, ai ba kuma waƙa za a kula da su ba yanzu. Ai sai a dubo ɗan Najeriya da ke aiki ƙarshen gwamnati ga wanda ya kowa gaskiya a bashi. A samu wani sarki wanda ya tsaye ya taimaki hukuma aka kawo tsaro a ƙasarsa a bashi. A kawo wani mawaƙi wanda ya wa 'yan ta'addan ga waƙa na bala'i har ya zura mu tashi gaba ɗaya mu ɗibi kayan mu mu zo a mutu a mutu har sai an koro shi, sai a ba PhD. Ina fatan ka gana mini gani. A samu wani mawaƙi ya yi muna tsaye shi waƙe ƙasar mu, shi ƙi Amerika, shi ƙi Ingila, ki dukkan Turawa, ya ce mu yi tsaye mu kare ƙasa ta mu ce, a ba shi digiri. To an mutum kuma fati waƙa an ka bashi ba aikin kana ba abin za ka kurun ma'adalla.